Kuma wannan ƙabilanci shi yake sa mutanen Arewa suke sake tsana Ahmad Bola Tinubu. Saboda a waɗannan ambassador ma ya nuna mana ƙabilanci ƙwarai da gaske, wani ɓangare ya fi wani ɓangaren. Kamar mu nan Arewa, ni ba mu san abin da muka yi masa ba mai da mu kwandon shara, bayan kuma mu muka ba shi ƙuri'a fiye da kowa. Kuma don haka wajibi ne a sake tantance ambasadojin nan da aka yi, ba don wani abu ba, ai mun fi kowa yawa, kuma muna da masu ilimin da za su riƙe ambassador. Don haka ina so in gaya maka, wannan abun bai wa duk ɗan Arewa daɗi ba. In dai kana kishin Arewa, wajibi ne watan a kwance rigiza a sake masa ɗauri.
Kana tare da bayanin da shi Sanata Ali Ndume kenan yake cewa a janye sunayen ma gaba ɗaya a sake sabon zubi?
100% ina tare da shi, saboda ainihin duk inda aka yi maganar gaskiya, Arewa Media Group Organization tana tare da wannan gaskiya. Ba za mu bi ƙarya ba, ba za mu bi son zuciya ba, don muna tare a cikin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, gwamnatin da muka kawo ta da kanmu. Don haka maganar ƙabilanci, ina tare da Ali Ndume sanata, kuma lalle kan a janye sunayensu, a zo a yi zubi na gaskiya, a bi tsarin da tsarin mulki ya ce na cewa kowane ɓangare a bashi haƙƙinsa. Amma irin wannan shi sa kaga Bola Tinubu, saboda ƙabilancinsa, yake sake haddasa kansa baƙin jini a arewacin Najeriya. Wannan ba mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu yadda ba, ba mu amince ba, kuma ba za mu goyi da bayan Bola Tinubu a wannan ƙabilanci da imana ba.
Wasu jihohin ma an ce mutane biyu, amma ga jihar Kano da tafi kowace jiha yawan al'umma. Kana ganin mutum ɗayan da aka bawa, tunda wani ya iya ganin cewar kamar ɗaya ne tamkar da goma, ya isa, ko kuwa idan an tashi a tura mutum biyun kamar yadda aka tura daga wasu jihohin?
Alhaji, ai kogi bai ƙi ƙari ba. Mun yadda Abdulrahman Bello Dambazau jarumi ne, kuma babban mutum ne, masanin diplomati ne, kuma masanin harkokin ƙasashen waje ne, kuma mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne intelligent. Idan ka fahimta, za ka ga cewa a sojoji shine na farko, professor a cikin sojojin Najeriya. Don haka ina gaya maka, nan ya aje ƙwarya a gurbinta, kuma na tabbata mu magoya bayan Dambazau ba za mu taɓa jin kunya a kansa ba, domin mun san shi, mun san waye shi, mun san ra'ayinsa, mun san aƙidarsa, mun san kuma kishin ƙasa da yake da shi, mun san kishin arewacin ƙasa da yake da shi. Na tabbata cewa zakara ne shi idan ya zama ambassador, bara ma a bashi ƙasar da take ƙasa mai girma, wanda yake iliminsa ya girmi duk wasu ƙananan ƙasashe da za a yi tunani. Mu a tunaninmu, idan aka ce a ƙasa huɗu a ɗauki ɗaya a ba Dambazau, to za a ga aiki, ko Amerika, ko Ingila, ko Germany, ko China. To ina tabbatar maka a nan za ka ga aikin Abdulrahman Bello Dambazau, saboda iliminsa ya girma irin waɗannan ƙananan ƙasashen.
To.